Wahayi ne, sunna ingantacciya ita ma wahayi ce. Domin Allah ce wa ma yantiqu anil hawa. Akan samu yan boko da ba su yi karatu sai zakin baki ya janye su gaba da yan neman addini ruwa ruwa. La la, shi yasa muka yi daura a nan masallacin kwana 3, muka karanta, muka kuma karantar, muka fahimta, muka fahimtar, muka gane, muka ganar, muka ɗauko, muka ɗaukar, domin a gane daidai ne. Littafin sunan shi wato Munkir Sunna al-Madhhab ad-Dal an al-Qur'an, masu inkarin sunna hanya batacciya, suna nan kuma aikin kwangila suke na kafiran duniya. Kusan da wannan suna mai yan liberalism ne, suna mai yan Freemason, suna mai yan Scientology, suna mai yan humanism ne. Ba su sani ba me suke ne, saboda ba su bincike, ba su san hakikanin abu ba. Wannan abu ne da Annabi ce dama za su bayyana, kuma sun bayyana a India, a yankin Punjab. Amma zaƙin baki da ainihin ga abin duniya, ku kiyaye, Allah ya kiyashe mu da bata. Saboda ka fa bi ayi hadithin ku fahimci abin da ake nufi. Ba za a baka fahimtar Qur'ani saboda abin da aka ba manzon Allah. Domin shi ne mai bayani, shi ne bayyana komai. Wa anzalna ilayka dhikra, mun sha faɗa ko? Saboda da wani hadisi da wani addini ne da Allah ya saukar alkitabu was sunna. An gane ko? Bayan shi za su yi imani da shi. Kamar musulunci ka kama ra'ayin wani, tunanin wani, la, ba daidai ba ne. Allah ka tsare muka kare.
Amin.